Mijina ne ya sake ni da dare, bayan na koma gida da safe sai na aihu. Ya ce min ya maida ni tun jiya, kuma ba wanda ya faɗawa kafin na aihu. Ko hakan daidai ne? In dai bai gaya wa kowa ba, kome bai yi ba. Dan ba za ka yi kome a zuciyarka ba. Yadda ka je ka auro ta da sanarwa, haka kome ma sai an yi shi da sanarwa. Aƙalla ka gaya mata, ko ka gaya waliyinta, ko ka kafa shaida ka mai da ita. So da tun da kin haihu biki samu labarin ya mai da ke ba, bai miki test ba, bai turo ɗan sako ba, bai rubuta wasiƙa ba, bai gaya wa kowa a duniya ba, to ta kaka za a gane ya mai da ke? Da zai sake ki ba sai dai gaya miki ba? To haka nan in zai mai da ke sai ya gaya miki ko ya gaya waliyinki. Son ba a samu shaida ba, yanzu kin gama idda. In yana son ki sai dai a sake sabon ɗaurin aure da sadaki da wali da komai, kuma sai kina so. Da ba shaida akan komen. Ina jin baya son ya kashe sabon sadaki ne. Yasa da ya ga ta haihu ya cewa mai da ita, je ka mai da ita ina dawa a shaida, waye shaidar ka, wa ka gaya wa? A zuciya ake mai da aure a karama kalla. Dole ka kafa wani shaida, ko kai mata test, a duba test din a ga date din ya faɗo kafin ta haihu, ko ka buga wa waliyinta ka gaya masa, ko ka gaya wa wani a duniya, amma baka gaya wa kowa ma, a zuciyarka kaɗai kake mai da aure. Da aka sai ya zo yanzu sai kina so, tunda kin haihu kin gama idda. Yanzu sabon aure inda akwai ragowar igiya, to sai ya sake sabon nema, ya sake sabuwar kwalliya, ya zo zance, yawa, ya yi lefe, yawa, ya gabatar da sadaki, kuma sai kina so. Ki buga sharaɗin da kike so. In ya amince a sake ɗaurin aure, in bai amince ba ya gaba wani yana so.